Gidan Yari, Babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan kwana 40, duk wani na nesa da na kusa, aminin arziki da ma 'yan uwa 'yan uwa duk sun taru sun koma daga gaisuwar rasuwar mahaifiyarsa. Ƙanwar mahaifiyarsa da Muhammad kawai suka rage. Shi ma Muhammad ya yi zuwa uku ƙasarsa ya dawo. Abdul-Jabbar ya zana wani silent man. Askin nan da yake yi ƙulƙul ya aske kai, rabonsa da shi tun kafin rasuwar mahaifiyarsa. Hakan ya saka suma ta fito sosai a kansa. Suma mai yawa mai kuma tauri-tauri. Hakan ya saka kan ya cika da gashi, irin yadda samari ke tarawa. Sajensa da a da yake askewa ba ya barin ko kaɗan, yanzu ya fito sosai, ko'ina ya zagaye fuskarsa. Gemunsa ya ƙara cika, leɓensa suna da ɗan girma, don ba za ka taɓa kiransa da mai ƙananun leɓe ba, amma kuma ba dambatsa-dambatsa ba ne. Idanuwansa sun fi komai girma a fuskar tasa, idan ka cire karan hancinsa mai tsini, idanuwansa ja-jajir suke, rabonsu da su yi haske tun a lokacin da yake tattaunawa da mahaifiyarsa, yana mata murmushi ita ma haka. Zaune suke su uku, su biyun suna ɗan taɓa hira, ba ta komai ba sai ta zaman duniya da jimamin yau da gobe, wanda bai bar talaka ko mai kuɗi ba. Tun da suke maganganun shi dai kansa a ƙasa yana sauraron su, bai ce da su komai ba, haka kuma bai hana su maganarsu ba. A hankali ya buɗe bakinsa, muryarsa da ta zama wata iri mai amo irin muryar nan ta ƙaƙƙarfan maza ko waɗanda giya ta kashe musu zaƙin murya ya ce, "Aure nake so." Muhammad da ke magana da Anty Firdausi ya juyo da sauri yana kallon Abdul-Jabbar. Ita ma Antin hankalinta ta maido a kansa. Ɗago da idanuwansa da a yanzu in dai ba dole ba, mutum ba zai so su ƙure wa juna kallo ba, ya sauke saman kansu. Leɓensa na ƙasa ya kamo da harshensa ya shiga ɗan tsotsa yana kallon su, bai ce da su komai ba. Kai Anty ta kawar daga dubansa ta ce, "Aure?" A hankali ya saki bakin nasa ya ce, "Eh Anty, na san kin san na yi rayuwar rashin jin magana, to ba na so na sake, don ba zan so a tayar da mahaifiyata a nuna mata abin da nake daga kabarinta ba, kuma ga shi ina son mace a kusa da ni, don haka zan yi aure." Muhammad ya shiga jinjina kai yana mamakin jaraba irin ta abokinsa, amma kuma ba laifi tunda yanzu ya nemi ya ƙara wani auren, amma kuma wani abu ya tsaya masa a rai. Ba irin maganar da ba a faɗa masa kan ya daina harkar mata ko don mahaifinsa idan ba ya tsoron sauran abubuwa, ya ji kunyar Allah, ya kuma kauce wa mahaifinsa shiga halaka ta dalilin saɓon Allahn da yake, yakan ci gaba da shagalinsa, amma yanzu ya nuna zai fasa don mahaifiyarsa. Me Abbansa ya yi masa haka? Ko dai da wata a ƙasa? Irin rayuwar rashin sanin ciwon kan da ya rinƙa tafkawa. Dubanta ta kawo saman kansa bayan ta yi dogon nazarin maganarsa. A hankali a natse da yanayi na rarrashi da neman cin galaba kan maganarta ta ce, "Aure ba laifi za a nema maka auren ko 'yar gidan wa kake so, sai dai da sharaɗi Abdul. Maganar bodyguard da mahaifiyarka har ta rasu tana fama yana nan daram bai canza ba. Za a je a ɗauko ƙwararrun bodyguard guda biyar. Ɗaya za ta bai wa matar da za ka aura tsaro, huɗu za su kasance da kai, idan maza kake so ko mata a dukkan motsinka. Abdul kar ka yi min gardamar haka, don na rantse maka da Allah sai dai ka ja na ja, idan kuwa ni ma so kake mu yi ta jayayyar har a ɗauke min kai da alburushin shi kenan. Tsira mata ido ya yi yana ganin mugun kamannin mahaifiyarsa a tattare da ita. Tun da aka yi rasuwar suke nan ita da 'yarta ƙwal da ta mallaka a duniya, mai suna Ni'ima, wacce ta bi ta maƙalƙale wa duk wani motsinsa. Tabbas shi ba zai ce ga halayyar matar ba, amma ta kasance mai fatan alkhairi a gare shi. Bai wani yi zama na sosai da ita ba, tunda duk yawancin zamansa a Saudiyya ne, sai idan mahaifinsa ya tada bala'in maza ya zo yake zuwa ya ɗan yi kwanaki ya juya. Idanuwansa ya lumshe. Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe ya fice a wajen. Dubanta ta maida kan Muhammad kafin ta dafa goshinta ta ce, "Ni ba na gane yarensa." Muhammad ya yi murmushi ya ce, "Ai ya amince kenan, da bai amince ba zai faɗa ne ƙwaro-ƙwaro." Kanta take gyaɗawa sannan ta miƙe ta shiga ainihin ɗakin da suke kwana. Kwance ta tarar da ita tana hawaye. Ni'ima yarinya ce natsatsiya domin ba ta da hayaniya, tana da kamun kai daidai gwargwado. Kuɗin mahaifinta bai saka ta zama sangartacciyar yarinya ba. Tana da bacci a gaban mahaifanta, bacci irin tsaftataccen nan. Ba ta da wayewa.
Sannan ta iya zama inda ake da muradinta. Tsayuwa mahaifiyarta ta yi a kanta tana dubanta. A hankali ta ce, "Lamarin har ya girmama haka?" Miƙewa ta yi da sauri don ba ta san tana kanta ba. Da kallon tambaya ta bi maman nata kafin ta ce, "Wane lamari, Mama?" Kanta ta girgiza ta zauna tana dubanta ta ce, "Bari ki ji Ni'ima, ba zan iya tursasa yaron nan kan komai ba. Ke ni ina da fargabar hakan ma na faɗa miki gaskiya. Don ko mahaifiyarsa na da rai ba za ta yarda da haka da gaggawa ba, don kuwa akwai ƙulli, mugun ƙullin da ke tattare da shi hatsari babba. Bayan haka namiji ne mai zaune da ra'ayin kansa. Ni ba na tunanin Abdul zai iya yin soyayya, sai dai ya yi aure don wata manufar. Yau da a ce zai so ki ba ni da damuwa a hakan. Da a ce zai iya rayuwar soyayya da ke da zan fi kowa farin cikin ganin ku tare. Ki sani, Abdul rayuwar Saudiyya ya yi, mata na bibiyarsa, sun saka shi ɗaukar kansa tamkar wani sarki. Ba ya iya bauta wa mace da zuciyarsa. Idan dai ba kamuwa ya yi da son ta ba, yana iya rayuwa da mace don kawai ta zama abin marmarinsa. Abdul attajirin Saudiyya ne, don jin daɗinsa yana iya kashe ko nawa ne, amma kuma zuciyarsa daban. Gaba ɗaya ta tsure. Duk da ta sha mamakin irin yadda mamanta ta gane halin da zuciyarta ke a ciki, sai dai tashin hankalin abin da ta faɗa ya hana mamakin yin wani tasiri a tare da ita. Kanta ta ɗago ta sauke wa maman nata kallo tamkar marainiya. A hankali ta sauko ƙafafuwanta ta ɗora kanta saman ƙafar maman nata. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Mama, ni ban ce sai ya so ni ba, ni ina son sa. Ba damuwana ba ne don ana kashe matansa, lokacinsu ne ya yi. Mama, in dai zai ba ni gurbi a rayuwarsa zan zauna da shi." Sai da gabanta ya tsinke don tarin tausayin 'yar tata, sai dai ba za ta taɓa kai wa ɗan 'yar uwar tata tayin auren Ni'ima ba, ko da kuwa za ta mutu ne. Ranar bazata. Suna tsaka da cin abincin dare bayan kwana 3 da maganarsa da ƙanwar mahaifiyarsa. Mijinta ya kiranta cewa yanzu jirgi ya sauke shi garin, ga shi nan zuwa gidan. Kallonta ta kai wajen Abdul ta ce, "Abdul, Abban Ni'ima ne ke tafe wai yanzu, ko lafiya?" Abdul da tun da ya zauna a dining ɗin bisa tursasawar antin tasa yake ɗan surfar lemu da kankana da aka yi ya gyaɗa kansa ba tare da ya ce komai ba. Kanta ta girgiza kawai ta ci gaba da cin abincin tana aika wa Ni'ima hararar. Irin yadda take ƙure shi da kallo ba ma ta tsoron ya ankara da ita ya yaɓa mata maganar da za ta kwana tana kuka. A lokacin da ya zo sai da Muhammad ya fita sannan ya samu shigowa, duk da kuwa fawansa na kasancewa babban sojan da ake ji da shi. Amma yana zuwa wajen sai suka hane shi shiga, da yake bakin aikinsu suke. Shi ma sai bai wani ja ba ya taɓo mai gidansu ya zo ya saka shi. Yana zuwa matarsa da 'yarsa suka miƙe suka rungume shi cike da farin ciki. A'a haka ya lakaci hancin Ni'ima ya ce, "Auta, wato ke kin zo kenan ko? Shi kenan daga nan ma ai ba ma za mu koma da ke ba." Da mamaki suke masa kallon tambaya kan abin da ya ce. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ba su labarin da ya ba su matuƙar mamaki. Da sauri mahaifiyar Ni'ima ta kai dubanta wajensa. Hankalinsa na kansu shi ma. So yake su gama gaisawar ya gaishe da mutumin amma sun kasa sakinsa. Ƙaunar da ke tsakanin familin ya tsaya kallo cike da tuno abubuwan da suka faru a da. Shi bai san ƙauna irin wannan tsakaninsa da mahaifinsa ba. Amma mahaifiyarsa da girmansa da komai kullum cikin kula da lamarinsa da bibiyar lamarinsa take. Har hakan ya siyo rayuwarta. Iman Alhaj, yaushe aka yi haka? Ni nan bai faɗa min maganar nan ba, amma ta yaya haka zai faru? A hankali ya miƙe ya ƙarasa inda suke tsaye su duka. Hannunsa ya baiwa Alhajin suka gaisa domin shi ya fara bashi. Cikin natsuwa ya ce, "To yanzu dai ba ni da mama balle baba, ke ce kika rage min, shi kuwa mijinki ne, kin ga shi ne babana. Na yi kiransa na faɗa masa muradina don na san mata ba sa zuwa neman aure. A zagaya a zagayo dai shi zai nema min auren ko ma wace ce. Idan ita ta nuna ba ta iya zama da ni fine sai a nemo min wata." Yana gama faɗar haka ya juya ya nufi ɗakinsa. Daga Alhaji da Anty da Ni'ima da Muhammad gaba ɗaya binsa suka yi da kallo. Anty ta juya ta koma wajen tebul ɗin cin abincinta ta zauna. Jiki saɓule suka bi bayanta. Ciki kuwa har da Muhammad da ke son tausarsu.
Yanayinta na nuna tsantsar damuwa ta dube su gaba ɗayansu ta ce, "Ba zan yarda da irin wannan rayuwar rashin 'yancin da take son saka kanta a ciki ba. Wannan wane irin bahagumar rayuwa ce? So fa ba hauka ba ne. Ke yaushe ma aka haife ki? Ba ki tafasa ba ma balle ki ƙone. Ki rufa wa kanki asiri da Abdul. Kin ga irinta ko? Har ya fahimci kina son sa. Ga shi tun ba a je ko'ina ba ya ce idan mahaifinki ya taso ya zo. Kuma ya ce idan za a ba shi fine, idan ba za a ba shi ba kuma ba laifi, yana da kuɗi ya tara. Ya san ko don 'yan canjinsa ba za a hana shi auren ko 'yar gidan waye ba. Tabbas ina cike da tausayin rayuwar ɗan 'yar uwata, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ba ya ba ni damar na fuskanci waye shi balle har a nema masa sanyin rayuwa. Alhaji da ke kallonta ya zauna da kyau saman kujera. Tabbas shi ma irin yadda ya nuna a bashi ko kar a bashi ba damuwarsa ba ne, ya taɓa ransa. Amma yana yi masa uzuri da yanayin kaɗaicin da ya tsinci kansa, duba da irin shaƙuwar da ya yi da mahaifiyarsa. Murya a tausashe ya ce, "Uzuri ya dace mu yi masa. Wannan rashi na lokaci ɗaya na iya taɓa wasu lamuran da suka danganci dangantakarsa da mu'amalarsa da mutane. Ki yi haƙuri Fannata." "Alhaji, ba maganar rashi ba ne. Halayen Abdul ne, tunda har ya nuna idan ba a ba shi Ni'ima ba ba wata damuwa, a bar shi kawai, ya nemo watan ya aura." "Wato kin nuna son kanki. Ke ki killace taki ki shige gaba a kawo 'yar wani ko me kike nufi?" Alhaji ya faɗa yana mai ɗan nuna jayayyar ta ishe shi haka. Kafin ya ƙara tausasa muryarsa, dudan kar a kauce hanya ko a ɓata zumunci ya ce, "Ba tashi za mu bi ba, za mu yi masa uzuri. Kuma ni da ya kiraye ni ya nuna min na zo a yi maganar aurensa da Ni'ima, ko da ba ya son ta, shi ya nemi aurenta. Ko da ya lura tana son sa kamar yadda kika faɗa, shi ya nemi aurenta, ba tursasa shi aka yi ba." Dubansa ya maida wajen Ni'ima da ke zaune hankalinta tashe, sai bin iyayen nata da kallo take ya ce, "Ke auta, kina son sa ko ba kya son sa?" Da sauri ta kai dubanta wajen mahaifiyarta. Ta sadda kanta, inda gabanta ke dokawa ta kasa magana, sai jikinta da ya kwashi rawa. Muhammad ya ƙara matsawa a hankali ya ce, "Mama, Baba, don Allah ina mai roƙar masa yafiya. Tabbas yana da murɗaɗɗen hali, sai dai wannan lamari da ya riske shi ya ƙara taurara abubuwa da dama a tare da shi. Ko ba komai dai Ni'ima 'yar uwarsa ce, ba zai wulaƙanta ta ba. Don Allah ku yi haƙuri. Idan da dama a yin." Ajiyar zuciya kawai Anty ke saukewa ba ta da ta cewa, domin Ni'ima ba ta nuna ba ta son Abdul ba, sai ma wani kallon munafurci da take na tsoro. Ba laifi, ba ita ce za ta iya ba, ta iya. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta ranta na suya. Alhaji kuwa hakan da ta yi ya ba shi kunya, domin ko da Muhammad na yaro a shekaru babban mutum ne mai daraja. Idan ma abinta za ta yi, ta yi iya su mana, ya za ta nuna hali irin haka? Don haka ya sakarwa Muhammad murmushi.